الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد المصطفى المختار وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwana mata da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan safiya ta Lahadi, 4 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, domin ci gaba da wannan majalisi wanda aka fara shi a shekarar da ta gabata. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya mana jagoranci a wannan zama, ya saita harsunan mu akan ambata abin da yake na daidai, ya sa mu amfana, ya sa mu tarayya da ni da ku baki ɗaya a cikin lada. Kasancewar yau wannan shine zama na farko a wannan shekara, zan fara da godiya ta musamman bisa shugabanci na wannan masallaci mai albarka a bisa wannan dama da aka kuma bamu domin gudanar da wannan majalisi, gudumowa ta ɓangarori daban-daban wadda muke fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya saka wa dukkanin wanda ya taimaka, komi ƙanƙanta taimakawarsa, da alkhairi. Allah ya karɓa daga gare su, ya riɓanya musu, ya sa musu a mizanin su ladada. Dukkanin waɗansu waɗanda za su ba da gudunmuwa gurin tsayuwar wannan al'amari ciki da wajen masallaci duka, muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi, ya ƙarfafe su, ya kuma sa yanda muka fara yau lafiya, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu ga ƙarshen wannan zama lafiya. Kamar yadda yake ga waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa muka gabatar da azumin shekarar da ta gabata da su, tsarin da aka tafi a kan shi a shekarar da ta gabata shine dai tsarin da za a ci gaba a kai insha Allahu ta'ala. In ba a manta ba, mun tafi ne akan tsari na cewa Alƙur'ani mai girma ko ma shari'ar Musulunci ga baki ɗaya, Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko ta ne ga jinsin maza da kuma jinsin mata. Da haka wannan ta bayu zuwa ga cewa hukunce-hukunce na shari'a akan samu waɗanda yake ya haɗa maza da mata ɗin a tare, akan kuma samu waɗanda matan sun keɓanta da su, kamar yadda akan samu wanda maza sun keɓanta da su. Duba da wannan kashe-kashe da kuma abin da muka sani na cewa tafsirin Alƙur'ani ba baƙon abu bane, ba kuma yanzu ne aka fara ba. A nan ƙasar Hausa, Allah Maɗaukakin Sarki ya mana ni'ima da cewa har kullum idan watan Ramadana ya kama, to masallatai da majami'ai cike suke da malamai da suke gudanar da tafsirai na Alƙur'ani. Don haka babu wani abu da za mu zo mu faɗe shi wanda yake sabo ne ba a taɓa faɗarsa ba. To sai muka kalli waɗannan abubuwan, aka samar da tsari na cewa za a riƙa gudanar da wannan zaman ne ba tare da ɗauko surorin Alƙur'ani daga Fatiha zuwa Nasi a jere ba, sai dai bibiyar wasu yanki ko wani ɓangare na Alƙur'ani waɗanda suke da alaƙa da mata, alaƙa ta kai tsaye, ko kuma wanda a cikin, na'am, jazakumullahu khairan, ko kuma wanda suna da alaƙa da maza ɗin Amma kuma alaƙar su da mata ɗin ta zamanto mai ƙarfi, duba da watakila alaƙar da hukunce-hukunce ko umarnin da suke cikin waɗannan ayoyi ko wannan surori suke da shi ga mata. Shekarar da ta gabata an yi suratul Fatiha, an yi suratul Hujurat, an yi suratul Tahrim. Bana muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana muwafaƙa, ya ba mu dama, insha Allahu za mu yi suratul Nur, saboda irin alaƙar da take da ita da zamantakewa da kuma al'amura da ta ƙunsa waɗanda suke da alaƙa da mata na kai tsaye. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu, ya mana muwafaƙa, ya shige mana gaba akan al'amarin. Suratun Nur, kamar yadda muka sani, sunanta kenan, kuma annur yana nufin wani haske wanda yake mai yaɗuwa da bazuwa, wanda zai taimaka wa mutum gurin ganin abin da yake a gabansa ko abin da zai tunkara. Wannan haske kuwa zai iya kasancewa ta ɓangarori guda biyu: ɓangaren abin da ya shafi duniya da kuma ɓangaren abin da ya shafi lahira, wanda duka wannan surar ta ƙunshi waɗannan ɓangarori guda biyu na haske a cikinta. Kuma ta ci wannan suna ne bisa al'ada. A galibin surori na Alƙur'ani za a ga sunansu yakan zo a cikin ayoyin da suke a cikin wannan sura ɗin, ko da so ɗaya ne tak. Wannan kuma ba shi ne gabaki ɗayan abin da Alƙur'ani ya tafi a kansa ba, sai dai a bisa kaso mafi rinjaye. Da haka wannan sura ta kasance cikin surorin da sunanta ya zo a cikin wannan sura a wurare daban-daban har wuri guda bakwai, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ambata. Allah Maɗaukakin sarki ya ce: Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. A wannan ayar mun samu nur guda biyu. Allah Maɗaukakin sarki ya kuma cewa: nurun ala nur yahdi Allahu li nurihi man yasha. A wannan ayar an samu guda uku: nurun ala nur yahdi Allahu li nurihi man yasha. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya kuma cewa: wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Don haka kalma annur ta maimaito a cikin wannan sura a wurare guda bakwai. Wannan sura sura ce madaniya, ma'ana sura ta kasance cikin surorin da aka saukar da su bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Ayoyinta ayoyi ne guda 64, kuma a jerin gwanan jera ayoyi na Alƙur'ani ita ce sura ta 24. Tana cikin surorin nan da suke almathani, ma'ana surorin da ayoyinsu suka gaza mawa aya guda 100. Dangane ko da abin da ya shafi falala, za mu iya cewa bisa abin da malamai suka ambata a cikin littattafansu na tafsirai da makamantan haka, wannan sura ba a samu wani asar wanda yake ya zo ya keɓance ta da wata falala ta musamman wadda ta fifita ta akan surori na Alƙur'ani ba. Sai dai wani asar wanda aka samu daga Mujahid inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: allimu rijalakum suratal ma'ida, ku koyar da mazajenku suratul ma'ida, wa allimu nisa'akum suratan nur, ku koyar da matayenku ko mata suratul nur. Wanda wannan asar alal haƙiƙa ta ɓangaren malamai waɗanda suke tantance inganci na hadisi, asar ne wanda Imam Nasiruddin Al-Albani ya za'afa shi, amma za mu iya kallon shi ta wata fuskar cewa ga sunan ya tabbata a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wannan sura suratul nur. Kuma za a iya fa'idanta da cewa fahimtar faɗin cewa a koyar da mata suratul nur, ma'ana a cikin wannan surar akwai wasu abubuwa waɗanda suke sun shafi mata da ya kamata a ce mata sun san su. Sai dai ba za mu tafi akan cewa wannan hadisi hadisi ne ingantacce ko kuma umarni ne wanda yake lallai sai an cika shi ba, duk da yake malamai masu tafsiri kamar Imamu Suyuti da Imamu Baihaqi a cikin Ash-Shu'ab duk sun kawo waɗannan athar ɗin. Kazalika akwai asar na Abi Atiyya inda yake cewa Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya rubuta musu da cewa: allimu nisa'akum suratul nur, ku koya wa matayenku suratul nur. Kamar yadda kuma akwai wata Riwayar ita ma dai wadda take nuna wannan umarni na Umar bin Khattab, inda yake cewa ta'allamu suratan nisa wal Ahzab wan nur, ku koyi waɗannan surori, suratul nisa da suratul Ahzab da suratul nur. Waɗannan asar na kawo mana su ne duk da yake kamar yadda na faɗa malamai suna da maganganu akan ingancinsu ta fuskar tantance mazajen hadisi, to amma dai za mu fita da fa'ida daga cikinsu na cewa lallai wannan sura sunanta suratul nur, kuma sannan tana kunshe da wasu abubuwa muhimmai wanda ya kamata a ce lallai mata sun yi ƙoƙari sun fahimce su, sun san su, kuma sun yi aiki da su. Wannan sura tana daga cikin surori masu girma a cikin Alƙur'ani. In na ce girma ba ina nufin ta fuskar adadi ko yawan abubuwan da suke cikinta ba, sai don cewa ta ƙunshi hukunce-hukunce masu yawa waɗanda suka shafi hukunce-hukunce na zamantakewa, hukunce-hukunce na gyaran hali da ladubba, hukunce-hukunce na abin da ya shafi tarbiyya. Maudu'in surar gaba ɗaya za mu iya cewa al-ahkamul ijtima'iyya, ta ƙunshi hukunce-hukunce na zamantakewa waɗanda suke da alaƙa da kiyaye haƙƙoƙin juna, musamman akan abin da ya shafi harshe da sauran abubuwa. Daga cikin maudu'an da wannan sura ta ƙunsa a gurguje, abu na farko shine wannan sura ta fara da bayani na abin da ya shafi haddin laifi ko kabira ta aikata zina, da kuma irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙyamaci wannan ɗabi'a ɗin ko wannan aiki. Abu na biyu da wannan sura ta ƙunsa shine a ciki akwai bayani na haddi na wanda ya yi ƙazafi ga wani, ma'ana ya jefe shi da cewa ya aikata zina, da kuma illar da take cikin haka, da kausasa harshen da Allah Maɗaukakin sarki ya yi akan irin wannan ɗabi'a ɗin ko wannan hali ɗin. A cikin wannan sura za mu fahimci bayan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi abin da ya shafi laifi na ƙazafi ɗin, sai ya tsame ma'aurata a cikin wannan hukunci, ya sama musu da hukuncinsu na daban wanda yake sunan shi li'ani, wanda shi ma za mu ji shi a cikin wannan sura. A cikin wannan sura akwai ayoyin nan guda 10 wanda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da su domin tsarkake uwar muminai mai gaskiya, 'yar mai gaskiya, na Aisha radiyallahu anha. A cikin wannan sura akwai bayani ko umarni ne yadda mutum zai bi wasu ɗabi'u da zai siffantu da su domin kare kansa su zamanto masa rigakafi zuwa ga aikata wancan babban laifi da aka buɗe hukuncin surar da shi, ba na zina. Daga cikin irin wannan akwai adabul buyut, ladubba na zamantakewa na gida, akwai ladubba na istizani sa'ilin da ni, akwai abin da ya shafi umarni na kare al'aura, akwai abin da ya shafi kwaɗaitarwa akan a auratar. Waɗannan duk suna cikin abubuwa waɗanda suke a ƙarshe manufarsu shine ƙoƙarin a kare al'umman musulmi daga wancan babban laifi da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata hukuncinsa a farkon surar. Kazalika wannan sura ta yi bayani akan wani ɓangare na abin da ya shafi ɗabi'a da hali na munafukai, ta kuma tsoratar da jan hankali akan cewa kar a aikata irin wannan ɗabi'a, sannan kuma ta kuma jan hankali akan lallai a yi ƙoƙari a rabauta da hanya wadda take ta sheɗan a cikin al'amura. Kazalika a cikin wannan sura akwai ayoyi waɗanda suke kauniya, ma'ana ayoyi na halittar Allah Maɗaukakin sarki waɗanda suke a ƙasai ko a sararin samaniya, waɗanda suke tabbatar da samuwar Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa bayinsa almannu a cikin wannan sura ta cewa ya saukar musu da ayoyi waɗanda suke bayyanannu ta fuskar wanda ido zai gani na halittarsa da kuma hukunce-hukunce waɗanda suka shafi shari'a. A cikin wannan sura Allah Maɗaukakin sarki ya yabi kansa da kansa da lafazin da yake ya dace da ƙadarinsa da muƙaminsa subhanahu wata'ala. A cikin wannan sura Allah Maɗaukakin sarki ya fallasa asirin munafukai da irin yadda suka yi da'awa na cewa sun yi imani. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa wannan imani nasu na ƙarya ne ba na gaskiya ba. A cikin wannan sura Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayanin wasu daga cikin siffofi na muminai waɗanda suke na gaskiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in, har zuwa ƙarshen aya. Kazalika Allah Maɗaukakin sarki ya rufe mana wannan sura da bayani na wani ladabi na musamman da ya kamata mumini ya siffanta da shi gurin mu'amala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kaɗan kenan daga cikin Abubuwan da wannan sura ta ƙunsa ko ta tattauna a kan shi, wanda muke roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana muwafaƙa, ya riskar da mu irin waɗannan al'amura na alkhairi, ya ba mu ikon tunatar da juna. Alaram ya bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
Na saka alkhairi. Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe wannan sura da cewa suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun. Wannan sura ce da muka saukar da ita, muka kuma wajabta ta, muka kuma saukar da ayoyi bayyanannu a cikin ta don kuwa azantu. Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe wannan sura da cewa suratun anzalnaha. Sura, kalmar sura a yaren Larabci idan an ambace ta, to ana nufin wani matsayi wanda yake maɗaukaki, matsayi wanda yake mai daraja. Yana daga cikin ma'anar haka faɗin wani yayin da ya tashi yaban Annu'man ibn al-Munzir a cikin waƙensa, yake cewa: "Alam tara anna Allah a'taka suratan tara kulla malkin dunaha yatadhabdhabu." Shin baka ga cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya baka wani maɗaukakin matsayi ba, wanda galibi ko da yawa daga cikin masu mulki suka kasa riskar wannan matsayi da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka? Da haka wannan sura a yaren Larabci kenan tana nufin wani matsayi wanda yake na musamman, maɗaukakin sha'ani, wanda ta iya yiwuwa mutane su yi kwaɗaituwa zuwa ga riskar wannan matsayi ɗin. In kuwa aka ce sura a yaren Alƙur'ani, to ana nufin wani yanki na maganganu ko na maganar Allah Maɗaukakin Sarki a cikin littafinsa wanda yake Alƙur'ani, wadda take da mafara kuma take da makara sananniya, sannan kuma ta ƙunshi wani adadi na ayoyi mafi ƙaranci daga guda uku zuwa sama. Wannan shine sura a Alƙur'ani. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki a nan sai ya ce suratun anzalnaha, wannan sura ce wadda muka saukar da ita. Malamai suka ce Alƙur'ani ga baki ɗaya Allah Maɗaukakin Sarki ne ya saukar da shi. Kitabun anzalnahu mubarakun, Allah shi ya saukar da Alƙur'ani baki ɗaya, amma a nan gurin sai ya ƙara jaddadawa, ma'ana ya ƙara tabbatar da cewa shi ya saukar. Suratun anzalnaha, ai hadhihi suratun anzalnaha. Sai suka ce, to me yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara maimaita anzalnaha bayan mun riga da mun sani bisa abin da ya sanar da mu cewa Alƙur'ani saukakke ne daga gare sa? Sai malamai suka ce ta iya yiwuwa daga cikin hikimomi shine, na farko, ana so ka tattaro hankalinka ka fahimci cewa wannan fa wata sura ce ta musamman da ake so a tsoratar da kai, a kuma ja hankalinka, a yi maka ala kul da abin da wannan sura ta ƙunsa. Da haka kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da suratu Bara'a, a farkonta akwai razanaswa da jan hankali, wannan sai suka ce ita ma Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗe ta ne a haka min babin razanarwa, Da jan hankali da tsoratarwa da abin nan da ake cewa ahir a kul, ka saurara, wannan sura ce da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ita. Malamai suka kuma cewa daga cikin wajahi shine fifita ko nuna wani fiko da matsayi da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke da shi, wanda a nan bil akhas bil dhikr na Aisha radiyallahu anha da Allah ya saukar da waɗannan ayoyi a cikin su wannan sura guda 10 domin ya tsarkake ta daga tuhumar da aka yi mata da ƙagen da aka mata. Da haka Allah Maɗaukakin sarki sai ya ɗaukaka sha'anin surar. Da a nan gurin sai mu ga kamar ma'anar ta koma zuwa ga ma'anar nan da muka ambata ta yaren Larabci cewa matsayi wanda yake maɗaukaki mai daraja. Da haka wannan kamar ana cewa sura ce maɗaukakiya mai daraja Allah ya saukar, wadda a cikinta akwai ayoyi da suke tabbatar da tsarki da nagarta ta matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki kuma malamai suka ce ta iya yiwuwa duk ba wannan ba, a cikin wannan cewa suratun anzalnaha, to Allah Maɗaukakin sarki yana so ya ja hankalin muminai da cewa wannan sura mun saukar da ita domin me su ƙara bata kulawa, su ƙara lura da abin da yake ciki, kamar ƙara tabbatar da wani abu ne wanda dama an riga da an san shi. Ki kira yaro ki aike shi, ki ce mishi zo ka tafi makaranta, wannan abu ne da dama ya riga da ya san cewa yana cikin abin da yake gudana a cikin rayuwarsa yau da gobe. Tafiya makaranta, zai tashi ya wanka ya shirya ya tafi. Amma duk sanda kika tashi kika ƙara nan na ga mishi shirya ka tafi makaranta ƙarfe kaza, ya fahimci cewa me zuwa makarantar nan yana da muhimmanci, kar fa ka makara, ka kula a hanyar tafiya makaranta. Duk wannan lafuzan me suke nunawa? Ƙara nuna mishi muhimmancin zuwa makaranta. Da haka wannan a nan da Allah Maɗaukakin sarki ya ce suratun anzalnaha, sai suka ce Allah Maɗaukakin sarki yana ƙara jan hankalin bayinsa muminai da cewa su kula da wannan sura da abin da zai faɗa ko zai zartar na abin da ya shafi hukunce-hukunce a cikinta. Don haka suratun anzalnaha sura ce da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ita ba don cewa ba shi ya saukar da Alƙur'ani ba, ba don cewa sauran Alƙur'ani ba za a ba shi muhimmanci ba, sai don cewa a ƙala lura da ita da abin da ta zo da shi na saƙonni. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa faradnaha. Wannan lafazi na wa faradnaha, malaman ƙira'at sun kasu kaso biyu gurin furta shi. Akwai wanda suke furta shi ko suke karanta ta bitakhfif, wa faradnaha, arra ɗin kawai ana mata fatha ne, wanda wannan shine ƙira'a ta jumhurin malamai na ƙira'at. A nan idan aka ɗauke shi da wa faradnaha, sai take ba da ma'anar cewa muka wajabta musu, muka lazamta musu abin da yake ciki na hukunce-hukunce waɗanda suka shafi halal da haram da umarni da hani da iyakoki da haddi da ladubba da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta wa muminai aiki da waɗannan hukunce-hukunce da suke a cikin wannan sura. In kuwa aka kalle ta da ƙira'a bitashdid wa farradnaha, wadda ita ce ƙira'a ta al-Imam Ibn Kathir da Abu Amr, sai suka ce ai aksarna min zikril fara'id fiha, mun yawaita ambatan abin da suke na wajibai na farillai a cikinta. Farradnaha, mun yawaita ambata abin da suke na farillai a cikinta. Wata ma'anar kuma akan wa farradnaha sai suka ce fassalnaha wa bayyanaha, ai mun rarrabe ta mun bayyana ta. Ma'ana farradnaha yana ɗaukan cewa an rarrabe an bayyana gwargwadon abin da ya kamata a ce musulmi ya sani, kuma an mishi bayanin tar yanda zai gane. A faɗin su a bisa ma'anar wa farradnaha suka ce qata'naha fil inzali munajjama. A nan da Allah Maɗaukakin sarki ya ce farradnaha, ai mun karkasa saukar da ita sashi bayan sashi, ma'ana ba an saukar da ita ba ne ba a dunkule gaba ɗaya, an saukar da ita fardan ba'da fardin. Wannan faralin ya sauka, sai a kuma saukar da wani yankin, a kuma saukar da wani yankin, har surar ta haɗu. Alal haƙiƙa idan aka kalli waɗannan ma'anoni ga baki ɗaya, za a ga sun shiga a cikin ma'anar abin da yake na tabbatarwa bisa maƙasudin hukunce-hukunce na Allah Maɗaukakin sarki. Shi sa sai wasu malamai suka ce wannan lafazi yana nuna cewa wannan sura duk abin da ta ƙunsa a cikinta na ladubba, na hukunce-hukunce, Na hudud, ma'ana haddi da za a yanke idan an aikata waɗannan laifuka, na nauye-nauye, na ɗabi'u da ake so musulmi ya yi riƙo da su, ko Allah ya faɗe su a cikin wannan sura, ka gane cewa farali ne ka bi su, domin Allah ya ce wa farradnaha, a wata riwayar wa faradnaha, don haka an farla Allah Maɗaukakin sarki yawa wannan sura. Ka natsu ka faɗa kuka gane duk abin da yake a cikin wannan sura to farali ne da Allah ya saukan maka da shi, lallai lallai ka yi ƙoƙari ka siffanta da shi. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinat. A karo na biyu bayan Allah ya ce suratun anzalnaha, sai ya kuma cewa wa anzalna fiha. Malamai suka ce taukidin lafaz ɗin nan yana ƙara mi tabbatar da ma'ana, maimaita kalmar wa anzalnaha yana ƙara tabbatar da ma'ana, kuma yana ƙara jan hankalin mai sauraro ya ƙara yaƙini da imani da wannan abin da lafazin ya ƙulsa. Allah Maɗaukakin sarki inda ya so da ya ce suratun anzalnaha ta wadatar, amma sai aka sake maimaitawa wa anzalna fiha, sai muka saukar a cikinta ayatin bayyinat, wasu ayoyi waɗanda suke mabayyana, waɗanda suke sun fito tar, babu haza-haza, babu duhu, babu lalibe a ciki. Ayoyin da suka kunsa wannan sura ta kunsa ayoyi ne waɗanda suke bayyanannu, Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya fayyace al'amarinsu. A nan malamai sai suka ce ayat ta iya yiwuwa ɗayan ɓangarori guda biyu, in ma dai alhujaj addalla ala tauhidihi, wasu hujjoji da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a matsayin ayoyi a cikin wannan sura waɗanda suke tabbatar da samuwar Allah Maɗaukakin sarki a matsayinsa na wanda ya halitta kuma ya cancanta a bauta masa shi kaɗai ba tare da an masa kini ko an haɗa shi da abokin tarayya a cikin bauta ba. Wanda sanin cewa Allah Maɗaukakin sarki shi ya siffanta da wannan siffofi shi zai sa ɗan adam musulmi ya yi ƙoƙarin kiyaye iyakoki da dokokin Allah Maɗaukakin sarki. Da haka a nan al'ayat kamar suna magana ne akan ayat kauniya. Allah ya halicci sammai, ya ɗaga ta can saman da hannu baya iya riskarta, ya ɓoye asirai waɗanda ba wanda ya san waɗannan abubuwa na sirri a cikin sararin samaniya sai abin da ya bayyana mana. Ya halicci ƙasai, ya ɗora duwatsu a kanta, ya halicci ɗan adam yana rayuwa a kai, ya samar da tsirrai da ruwa da abin da yake na halittun Allah Maɗaukakin sarki wanda ba zai ƙirgu ba, domin mu gane cewa shi ne wanda ya halitta kuma babu wanda ya tarayya da shi a cikin wannan halitta. Don haka ya zama dole mu kiyaye. Waɗannan irin nau'i na ayoyi sun zo a cikin wannan sura gwargwadon hali, ta inda Allah Maɗaukakin sarki yake nuna buwayarsa da isarsa da abin da ya halitta wanda yake ɓanta da shi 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 kaɗai. Wasu malaman kuma suka ce ayat a nan ba ana magana ba ne ba akan ayat kauniya, ana magana ne akan hudud, ma'ana iyakoki da ƙa'idoji da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya da hukunce-hukunce wanda ya shar'anta wa muminai cewa lallai su bi wannan hukunce-hukuncen. Kuma alal haƙiƙa idan muka duba za mu ga wannan sura ta ƙunshi dukkanin wannan ɓangare guda biyu na ma'anar ayat da malaman tafsiri suka ambata. Don haka ayatin bayyinat, ayoyi waɗanda suke bayyanannu ta fuskar abin da Allah ya halitta ko kuma abin da ya shar'anta mana a kai kuma ya farlanta mana da cewa mu bi wannan abu. Wannan akan abin da ya shafi ayat kenan. Bayyinat, bayyanannu, malamai suka ce to ai dama ayoyin Allah Maɗaukakin sarki bayyanannu ne. To amma kamar yadda yake akan lafazin sura, kamar yadda yake akan lafazin anzalnaha, wasu malaman suka ce ita ma wannan bayyanaha din Allah ya ƙara tabbatar da wannan lafazi ne dan fa mu ƙara yadda da cewa ayoyin Allah Maɗaukakin sarki da hukunce-hukuncensa a bayyane suke. Kuma a cikin wannan sura Allah Maɗaukakin sarki ya maimaita wannan lafazi na bayyinat ko mubayyinat a wurare daban-daban har wuri guda bakwai, wanda zai ƙara tabbatar mana da cewa lallai wannan sura ta ƙunshi ayatin bayyinat. Wannan wuri da muke akai yanzu shine guri na farko da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa anzalna fiha ayatin bayyinat. Kazalika Allah Maɗaukakin sarki ya kuma cewa walaqad anzalna ilaikum ayatin mubayyinat. Walaqad anzalna ayatin mubayyinatin wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim.
Wama 'ala rasuli illa al-balaghul mubin. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati wallahu alimun Hakim. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum taqilun. Waɗannan gurare guda shida ko bakwai, afwan, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya maimaita wannan lafazi bayyinat, mubayyinat, bayyinat, wa ma 'ala rasuli illa al-balaghul mubin, dan ku gane cewa shari'ar Allah Maɗaukakin sarki tartake, babu wani hazo ko abin da ya shafi humudi, ma'ana abin da ba za a fahimce shi ba ko ba za a gane shi ba. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun, ko kwa wa'azantu, wanda wannan shine haƙiƙanin manufa ta saukar da shari'ar musulunci baki ɗaya. Addinin Allah Maɗaukakin sarki, wa'azantarwar da manzanni Allah ya aiko su su yi wa mutane saboda me? Su faɗaku, su wa'azantu, su yi aiki da abin da aka sanar da su. Da haka ayoyin Alƙur'ani ba wai ana karanta su ba ne ba kaɗai da harshe, ana so mutum ya karanta, ya wa'azantu, ya sanya abin da ayoyin suka kunsa a cikin rayuwarsa domin ya yi ƙoƙari ya fahimci menene makasudin da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta wasu hukunce-hukuncen, kazalika menene abin da ake so ya aikata. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ci gaba da bayani na wannan ayatin bayyinat ɗin. Ya fara yanzu hukunci na farko, aya ta farko, izina ta farko, wa'azantarwa ta farko, gashi nan Allah Maɗaukakin sarki zai fara. Ya ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, har zuwa ƙarshen aya. Mazinaciya da mazinaci idan suka yi zina to ku yi wa kowanne ɗaya daga cikin su bulala 100. Kada kuwa wani tausayi ya kama ku game da tabbatar da hukuncin ko addinin Allah idan kun kasance kuna imani da Allah da ranar lahira, kuma lalle ne wata ƙungiya daga cikin muminai su halarci wurin yi musu wannan haddi. Wannan aya Allah Maɗaukakin sarki ya fara da bayanin abin da ya shafi hukunci da ya tanada ko ya sanya akan abin da ya shafi aikata laifin zina. Kamar yadda muka sani, zina tana daga cikin manyan laifuka a addinin musulunci, wanda illarta ba wai kaɗai tana tsayawa ba ne ba a ma'abota aikata ta, bal takan iya yaɗuwa ta yi naso a waɗanda suke kusa da su, kuma ta iya yiwuwa yawaitar aikata ta ya zamanto cikin dalilai da za su gadar da fushin Allah Maɗaukakin sarki a cikin al'umma. Allah Maɗaukakin sarki a mafi yawan lokuta idan ya tashi hani akan abin da ya shafi wani laifi yakan haramta ne kai tsaye, kada a yi kaza, kada a yi kaza, kada a yi kaza. Amma da ya zo kan zina sai ya ce wala taqrabu zina, kusantar ta ma laifi ne, hani ne daga Allah Maɗaukakin sarki akan cewa kada a kusanci zina. Kamar kuma yadda muka sani, ma'anar zina abu ne wanda yake bayyananne, wanda yake yana nuni da irin yadda malaman tafsiri sukan fassara ta, shine kusanta da namiji zai yi wa mace ba tare da sahihiyar igiyar aure a tsakaninsu ba, babu kuma shubuha ta aure a gurin wannan kusanta ɗin da yi. Wannan shine a dunkule ɗaya daga cikin ma'anonin da suka malaman tafsiri suke bayyanawa na abin da ya shafi zina. Wannan kuma aya tana ɗauke ne da hukunci da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da azartar ko a yi mawa waɗanda suka aikata wannan laifi, azzaniyatu wazzani. Malamai suna da maganganu masu yawan gaske akan abin da ya shafi hukuncin mazinata, ta yanda ta iya yiwuwa za a ɗan ji magana ta ɗan yi mana tsawo, amma saboda min babil fa'ida za in yi ƙoƙarin in taƙaito mana abin da suke muhimman abubuwan da malaman tafsiri suka tattauna a ƙarƙashin wannan aya na abin da ya shafi hukuncin mazinata a cikin addinin musulunci. Abu na farko da ya kamata mu sani shine ita zina ba ta wuce ɗayan biyu, in ma dai ta kasance daga wanda yake bai taɓa yin aure ba, wanda yake bikir, kamar mu a Hausa za mu iya cewa budurwa, to ban san saurayi in an faɗe shi yana nuna cewa wanda dai bai taɓa wata mu'amala wadda ta shafi ta auratayya tsakanin shi da mace ba. Wannan ɓangare na farko kenan. Ɓangare na biyu kuma su ne waɗanda sun yi aure, ma'ana sun taɓa yin aure a rayuwarsu, ko da kuwa a lokacin da suka aikata wannan laifin ba sa a ƙarƙashin igiya ta aure, kuma auren nan ya kasance ingantaccen aure wanda aka yi shi bisa Hukunci ko koyarwa ta shari'ar musulunci, mutum ya kasance wanda yake hur ne, ma'ana ɗa cikakke kuma wanda alƙalami ya hau kansa na hukunce-hukuncen Allah Maɗaukakin sarki. Don haka wanda bai taɓa yin aure ba, to a kan shi ne wannan ayar take magana ɗin. Hukuncin da ya zo a cikin wannan ayar yana magana ne akan ɓangare na farko na wanda bai taɓa yin aure ba, wanda shi ne a yi mishi bulala 100, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, za a yi mishi bulala guda 100 binassin wannan aya, kamar yadda za a ƙara mishi wani horon wanda shine a kore shi ko a nesanta shi da garin da yake zaune a cikinsa. Shi kuma wannan ya hukunci ne wanda jumhurin malamai suka tafi a kan shi binassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mazhaba guda ɗaya su ne suka khalafa a wannan, ita ce mazhaba ta Abi Hanifa rahmatullahi alai, inda shi a gurinsa at-taghrib ba wajibi ba ne, ma'ana batar da mutum ko nesanta shi da garin yake da yake zaune ba wajibi ba ne, ba yana komawa ne zuwa ga abin da mai zartar da hukunci ya gani, ulil amri, abin da ya shafi alƙalai waɗanda suke zartar da wa'innan nau'i na hukunce-hukunce ko shugabannin da alhakin hakan yake a kansu, su za su duba su gani, su ga cewa idan wane ya cancanci a kore shi a nesanta shi daga garin to a yi mishi, idan kuma suka yanke cewa bai cancanta ba to za a bar shi ya ci gaba da zama a cikin wannan gari. Hujjar kuma malamai wanda ita ce magana ta jumhur wanda suka tafi akan cewa dole ne a garraba wanda ya yi zina, ma'ana a ɗauke shi a fitar da shi daga cikin garin ko a nesanta shi da wannan inda yake rayuwa, sun ɗora ta ne akan hadithi wanda Abi Huraira radiyallahu an da Zaid bin Khalid al-Juhani suka rawaito, wanda yake hadisi ne ingantacce, yana a cikin Bukhari da Muslim, inda suke cewa wasu larabawan ƙauye guda biyu sun zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ɗaya daga cikinsu yake cewa ya Rasulallah, wannan ɗana, ya ma'ana mai maganar kenan, yana da ɗansa wanda yake yana aiki a gurin wannan ɗayan da suka zo tare da shi, ma'ana yana masa hidima wadda za ka iya cewa kamar mutum ya ɗauke sa hadiminsa ya mai hidima ya biya sa sakamakon wannan hidimar da yake masa. Sai ce to fazana bi imra'atihi, sai ɗan nan nawa yayi zina da matar wannan uban gidan nasa. Shi kuma wannan uban ɗa da ya tashi sai ya fanshi ɗansa da bawa wannan uban gidan ɗan nasa, ya fanshi ɗansa daga wannan laifi da ya aikata. Ya ce sai na tambayi ma'abota ilimi, sai suka ce min hukuncin da yake kan ɗana shine a yi masa bulala guda 100 kuma a bar da shi daga cikin wannan gari tsawon shekara ɗaya. Sai ya ce kuma sai na ce to bari ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan hukunci. Ma'ana daga wani gari suke, daga ƙauye suke, suka zo gurin manzon Allah ya warware musu ga abin da shi yayi, yana ganin ya fanshi ɗansa, sannan kuma ga abin da masana a wancan gari nasu suka gaya mishi. Sai suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin ya fayyace musu al'amarin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa. Duk sanda ka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wannan rantsuwa to al'amari ne mai girma. Yace la aqdiyanna bainakuma bi kitabillahi ta'ala, zan zartar muku da hukunci bisa abin da ya zo a cikin littafin Allah Maɗaukakin sarki. Sai ya ce da wannan baiwa da wannan awaki ko tumaki a maida maka abinka, babu maganar su. Shi ɗanka za a mai bulala 100 kuma za a yi mishi taghrib am, ma'ana za a badda shi daga wannan gari tsawon shekara ɗaya. Sai ya kalli ɗaya daga cikin sahabbansa Unais al-Aslami, sai ya ce ka je gurin matar shi wannan, idan ta yi i'tirafi, ma'ana ta yadda da bakinta ta amsa cewa ta yi wannan laifi, farjumha, to a yanke mata hukunci na rajamu, ma'ana jefewa. Fagada alaiha, sai shi Unais ya tafi wurin cika aiken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya je aka tambayi wannan mata kuma ta tabbatar da cewa ta aikata, farajamaha, sai aka jefe ta. A bisa wannan hadisi sai malaman tafsiri suka ce wannan za mu fahimta ƙarara cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yanke mawa wannan matashi hukunci na bulala 100, sannan kuma ya sa a yi mishi taghrib am. Ita kuma matar da yake mace ce wadda take a ƙarƙashin aure ingantacce, sai ya sa a yi mata rajamu. Wannan shine abin da Malamai da yawa suka tafi a kan shi, kuma daga cikinsu akwai Imam Malik rahmatullahi alaihi da sauran malamai na fiqihu. Da haka wannan hadisi sai mu ga ya ƙara ƙarfafar wannan aya ta ɓangaren mai fajilidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Sannan kuma ya zo da ƙarin wani abu wanda babu shi a cikin wannan aya, shine wannan kora ko keɓancewa da za a yi mawa wanda ya aikata wannan laifi na tsawon shekara guda. Kamar yadda Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu shi ma aka hakaito cewa yana ba da labari ko yana faɗa cewa Umar bin Khattab radiyallahu anhu wata rana ya tashi a cikin mutane, fa hamidallaha wa athna alaihi, ya yaba Allah maɗaukakin sarki, yayi godiya a gare sa, sai ya ce amma ba'd, bayan haka, ayyuhan nas, ya ku mutane, fa inna Allah ta'ala ba'atha Muhammadan sallallahu alaihi wasallama bil haqq, haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki ya aiko manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da abin da yake na gaskiya, wa anzala alaihi alkitab, ya saukar masa da littafi, fa kana mimma unzila alaihi ayatul rajm, daga cikin abubuwan da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ayatul rajm, aya wadda take umarni da a jefe wanda yayi zina. Faqara'naha wa wa'aynaha, mun karanta ta kuma mun fahimci saƙon da wannan aya ta zo da shi. Wa rajama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa rajamna ba'dahu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jefe, ma'ana ya yi umarni da a jefe mazinaci ko mazinaciya, kuma mu ma a bayansa mun aikata haka. Fa akhsha an yatula bin nasi zamanun an yaqula qa'il, ya ce ina jin tsoro zamani yayi tsawo da mutane a wayi gari wata rana wani ya ce la najidu ayatar rajmi fi kitabillah, mu fa ba mu ga ayar da take umarni da jefewa ba a cikin Alƙur'ani mai girma, sai su ɓata kuma su ɓatar ta hanyar rashin aikata umarni ko farillar da Allah maɗaukakin sarki ya hukunta. Sai ce farrajmu fi kitabillahi haqqun ala man zana, jefewa a cikin littafin Allah maɗaukakin sarki haƙƙi ne, ma'ana lallai ne, hukunci ne da za a yi mawa wanda ya yi zina idza ahsana, idan ya kasance ya yi aure, ma'ana yana ƙarƙashin inuwar aure, minar rijali wan nisa, daga ɓangaren maza daga ɓangaren mata, idza qamatil bayyina, idan lallai an tabbatar da shaida, an gani cewa haƙiƙa an bi duk abin da ya kamata an tabbatar da haka, ko kuma ya zamanto an samu ciki, ko kuma ya kasance wanda ya aikata wannan laifin ya yi i'tirafi, ma'ana ya faɗa da bakinsa yadda cewa ya aikata wannan laifin. Wannan hadisi ko asar na Abdullahi na Umar bin Khattab radiyallahu anhu wanda Abdullahi bin Abbas ya kawo shi, asar ne wanda yake ingantacce wanda Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar da shi a cikin littafansu. Sai ya nuna mana wannan asar ɗin cewa me akwai wani abu, ba wannan ayar bace ba kadai ta zo da hukuncin mazinata a cikin Alkur'ani mai girma, akwai wata ayar wadda ta faɗi hukuncin mazinata, amma kuma mu ba mu ji ta ba a yanzu a cikin Alkur'ani da muke karanta, domin Abdullahi bin Umar ya ce wa unzila alaihi ayatul rajim, tabbas an saukarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aya wadda take ta rajim. Abdullahi bin Abbas ya kuma rawaitowa inda yake cewa haddathani Abdurrahman bin Auf, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Abdurrahman bin Auf ya gaya mishi cewa Umar bin Khattab khataban nas, ya tashi yayi mawa mutane huɗu ba, sai yake cewa da su ala wa inna unasan yaqulun ma balu rajmi wa fi kitabillahi aljald. Umar bin Khattab yake cewa wasu mutane suna cewa wai me ya kawo maganar jifa, me ya kawo maganar a jefe mazinaci bayan a cikin littafin Allah maɗaukakin sarki mu ayar bulala muka gani. وقد رجم رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجمنا بعده. Umar ya ce mun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jefe mazinata kuma mu ma bayan shi mun jefe mazinata. Sai ya ce walaula an yaqula qa'ilun, ba dan kar wani mai magana wata rana ya faɗi wata magana ba, aw ya takallama mutakallimun, ko mai ambatawa mai furtawa wata rana shi ma ya furta, anna Umar zada fi kitabillahi ma laysa minhu la athbattuha kama nazalat. Yace ba dan wata rana wani mai faɗi ya faɗi ba ko wani mai magana ya magana ba cewa Umar ya ƙara a cikin Alƙur'ani abin da baya daga cikinsa, da na tabbatar da ayatul rajim.
A cikin haka sai mu fahimci kenan ashe me akwai ayar an saukar da ita, amma me ya faru da ita? Al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya jero ruwayoyi waɗanda suke magana akan ayatul rajim da kuma abin da ya faru da ita. Daga cikin riwayoyin da ya kawo waɗanda suke mafiya muhimmanci, ya kawo riwaya ta Muhammad ibn Sirin rahmatullahi alaihi, inda yake cewa Kathir ibn Salt ya gaya mishi cewa wata rana sun kasance gurin Marwan, a tare da su kuma akwai Zaid. Faƙala Zaidun, sai Zaid yake cewa mun kasance muna karanta wa shaikhu wa shaikhatu farjumuhum albatta. Wannan Zaid bin Thabit yake faɗan wannan aya. Qala Marwan, ala katabtaha fil mushaf? To shin baka rubuta ta a cikin ayoyin Alƙur'ani ba, a cikin takaddu da aka tanada aka rubuta ayoyin Alƙur'ani, me yasa ba za a rubuta wannan ba? Sai ya ce qal zakarna zalika wa fina Umar bin Khattab. Mun ambata haka kuma alhalin sanda muka ambata a cikin mu akwai Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Sai Umar ya ba su ansa ya ce ni zan warkar da ku daga haka, ma'ana zan kawo muku ansa wadda za ta fayyace muku wannan al'amari. Sai yake cewa wata rana wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa zakara kaza wa kaza wa zakara rajim, ma'ana ya zo manzon Allah yake gaya mishi hukunce hukunce na shari'a, an ambata mishi da kaza da kaza da kaza, a ciki sai ya ambata mishi ayatul rajim. Fa qala ya rasulullah, sai ce ya manzon Allah, uktub li ayatul rajim, ya manzon Allah rubuta min wannan ayar da take umarni da a jefe mazinata. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la astati'u al'an, bazan iya ba yanzu. Wannan asar sahihi ne wanda Imam Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi. Wannan na farko kenan a ƙarƙashin tafsirin wannan aya da al-Imam Ibn Kathir ya fitar. Kazalika akwai malaman tafsiri kamar Imam Al-Mawardi rahmatullahi alaihi, inda ya rawaito shi ma asar daga Zaid bin Thabit, inda yake cewa ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhum albattata nakalan min Allah wa rasuli. Wannan yana karanta ta ko ya karanta ta a matsayin aya ce da da ta kasance a cikin Alkur'ani mai girma, wanda wannan asar Imam Darimi da Imam Al-Baihaqi da Abu Dawud da Tayalisi suka fitar da shi, kuma malaman tantance hadisi sun ce mazajen riwayar wannan hadisi mazaje ne waɗanda suke an shaide su da abin da yake na tabbaci da kuma kiyaye lafuzzan hadisi. Kazalika akwai asar na Ubay bin Ka'ab inda yake cewa qara'tu fi suratul Ahzab. Ubay bin Ka'ab yake cewa na karanta a cikin suratul Ahzab ash-shaykhu wash-shaykhatu farjumuhum albatta. Yace na karanta a cikin suratul Ahzab wannan aya. Wannan kuma al-Imam Ibn Jarir at-Tabari ya fitar da wannan ko ya kawo wannan asar din a ƙarƙashin tafsirin wannan aya a cikin tafsirin sa, kuma isnadin wannan riwaya sahihi ne. Abin da yasa na kawo mana wannan riwayat din haka a jere don mu fahimci abubuwa kamar haka. Abu na farko, cewa akwai hukuncin jefewa. An saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya yi umarni da a yi, sahabbansa bayansa sun yi wannan aiki ko sun yanke wannan hukunci. Da haka ba abu ba ne ba wanda yake ɓoyayye, illa iyaka tarin waɗannan riwayoyi da muka kawo kaɗan daga cikinsu sai ya gana ya sa mu fahimci cewa lallai akwai hukuncin arrajmu, jefewa, kuma sannan lallai akwai wata aya da aka yi wadda take ayatul rajim, ma'ana aya da Allah Maɗaukakin sarki ya umarni da a jefe mazinata, amma tana cikin ayoyin nan da ake musu laƙabi da almansukhu lafzuhu albaqi hukmuhu, ayoyi waɗanda yake an goge ko an shafe karanta su amma hukuncinsu yana nan a tabbaci. Wannan kuma babi ne a sananne a gurin ɗalibai na abin da ya shafi ulumul Qur'an, an-nasikh wal mansukh, ma'ana bisa ɗabi'a da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗabi'antar da addininsa wurin saukar da shi, akan saukar da hukunci kuma daga baya a zo a shafe wannan hukunci. To shafe wannan hukunci ko ɗauke shi yana zuwa ne a irin nau'i guda uku. Ko dai ayar da za a saukar sai a zo daga baya a shafe karanta ta, a shafe aiki da ita, mansukhul hukm wat tilawa. Ko kuma ya zamanto ayar an saukar da ita a shafe aiki da ita amma karanta ta yana nan, wannan kuma sunan shi mansukhul hukum kadai. Ko kuma ya zamanto ayar an shafe karanta ta amma hukuncinta yana nan, wanda shine mansukhul tilawa, mansukhul tilawa al-hukum kuma baqi. Don haka wannan kashe-kashe guda uku sai mu ga wannan aya ta ayatul rajim ta faɗo a cikin Nau'in ayoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da su, ya hukunta su, daga baya kuma aka tsame su, ma'ana ta ɓangaren ba za a karanta idojin. Kuma mu gane cewa a wannan aya ma da ake ambata, kamar yadda ruwayar Ubay bin Ka'ab ta nuna, wadda al-Imam Ibn Jarir at-Tabari ya fitar, cewa wannan aya ma ta kasance ne a cikin Suratul Ahzab. Masu ɗauka suna ta ɗaga min hannu saboda yanayi na lokaci, za mu dakata a daidai wannan gaba. Nake roƙon Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai ya ara mana rai da lafiya da ganin gobe, insha Allah sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Abinda na faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu tarayya da ni da ku baki ɗaya a cikin lada, mu aiki da shi, wanda kuma na yi kuskure Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe mu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إلى القرآن يا أهلي فضبوا.